Bakinka alƙalinka.
Shi dama ɓatanci a siyasa ai sana'a ne, saboda in ka ji kana jin ka je ka ɓata shugaban mata don ta abin kirki, to zaka iya zuwa ka yi, amma wanda wa'inda aka yi domin su sun sani an yi.
Saudatu limancin jam'iyyar PDP a jihar Bauchi kenan take kare muradun shugaban mata na jam'iyyar PDP daga gutsuri tsoman Sa'idawa.
Amma tun da aka APC nan, daga matakin jiha har matakin ƙasa, ni dai da jama'a ta da mutum ɗin mu ba mu ga abin da aka kulla mana ba. Ba a yi mana komai ba, ba a sauraron mu, ba a yi da mu, amma muna fata yanzu shigowar mai girma gwamna za ta sa a ce kowa kuma an yi da shi.
Ashe dai aiki na gaban ka gida gidan Kanawa. To wai me ya jawo farraƙu a sabuwar jam'iyyar taka?
To ai wannan yarfe ne na siyasa, kuma ba yau aka fara ba, an yi mun gani, an maimaita mun gani. Ai sai ka kalli waɗanda suka shigo jam'iyyar ADC, waɗanda suka fito daga wasu jam'iyyu na APC ko makamantansu, da suna can wace irin rawa ce ba su taka ba, da suna can wace irin gudunmuwa ce ba su bada ba don daƙile ta'addancin jihar Katsina da matsalolin da ka ɗauki misali da kamar jagoran mu na jam'iyyar ADC, mai girma Dr. Mustapha Muhammad Inuwa.
Waɗannan da ma wasu da yawa za ku sha su, amma kafin nan albishirinku. Jama'a barkanmu da warhaka, muna muku ahalan wa sahalan da kasancewa da mu a wannan shirin siyasa a zamanance wanda muka yi wa laƙabi da Bakinka Alƙalinka kashi na 8. Bakinka Alƙalinka shiri ne da ke tattauna batu irin na siyasar Najeriya kai har ma da na duniya baki ɗaya kan irin walƙadami da walle-walle da ke gudana a sassan siyasar ƙasar nan da manufar kawo sauyi mai ma'ana da inganci wurin hukunta kowa da alƙalin bakinsa. Harith Ishaq Mai Gula ne ma'aunin alƙalin bakin na kuwa shirya tsaf domin kawo muku dambarwar siyasar Najeriya da na ƙetare. Kafin ku gutsuri goron albishirin naku na yau, sai mun leƙa labaran siyasar Najeriya tare da Salisu Sani.
NNPP ta nisanta kanta da kalaman tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso cewa ya kai Gwamna Abba Kabir Yusuf wajen alƙalan kotun ƙoli. Tsagin NNPP ƙarƙashin jagorancin Dr. Bo Jono ya jaddada cewa Kwankwaso ba ɗan jam'iyya ba ne a shekarar 2019 lokacin da ake zargin wannan lamari ya faru. Hakan dai na ƙunshe ne a cikin wata sanarwar da sakataren NNPP na ƙasa, Comrade Ojini Olaposi Sunday, ya sanya hannu, kamar yadda jam'iyyar ta buƙaci ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa NBA da ta goge sunan NNPP daga kowace irin takardar ƙorafe-ƙorafe da ta miƙa wa Sufeta Janar na 'yan sanda kan wannan magana. Ta bayyana cewa Kwankwaso ya shiga jam'iyyar NNPP ne kawai ɗan watanni kafin zaɓen shekarar 2013 tare da mutane irin su Buba Galadima, Sanata Suleiman Hunkuyi da Gwamna Abba Kabir Yusuf. Haka kuma jam'iyyar ta musanta rahotannin da ke cewa Kwankwaso na ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa ta. Sanarwar ta ƙara da cewa halattaccen wanda ya kafa NNPP shine Dr. Boniface Okechukwu. NNPP ta kuma zargi Kwankwaso da ƙoƙarin ƙwace jam'iyyar bayan shiga, inda ta ce ya canza tambarin jam'iyyar da loganta zuwa ƙungiyar Kwankwasiyya ba tare da amincewar uban jam'iyya ko kwamitin amintattun ta ba. Olaposi Sunday ya tunatar da jama'a cewa tuni an riga an kori Kwankwaso daga jam'iyyar NNPP, kamar yadda Daily Post ta kawo. Ya ƙara da cewa kotu ta yi watsi da ƙarar da tsagin Kwankwasiyya ya ƙalubalanci jagorancin Dr. Abbo Major, shugaban NNPP na ƙasa, da Ojini Olaposi. A nan kuma za ku ji cewa Kwankwaso ya firgita mutanen Abba Kabir bayan taron dandazon jama'a a Kano. Al'amarin siyasa a Kano sun ɗauki sabon salo bayan yadda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓi baƙuncin ɗimbin jama'a a gidansa da ke Miller Road tare da ziyarar da ya kai kasuwar Singa don jaje. A ranar Alhamis 5 ga watan Afrilu shekarar 2026, jama'a daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu sun kai ziyarar nuna goyon baya ga Rabi'u Musa Kwankwaso. A saƙon da ya wallafa a Facebook, Kwankwaso ya ce ya yi musu jawabi.
Yana kira da su kasance masu lura da duk wani yunƙuri da ka iya lalata nagarta da ingancin tsarin Kwankwasiyya. A jawabin da ya yi wa jama'ar Dawakin Kudu da suka kai masa ziyara, Kwankwaso ya bayyana farin cikinsa bisa goyon baya da aka nuna masa, yana mai jaddada buƙatar kare mutuncin tsarin siyasa daga duk wata dabara da maguɗi. Ya buƙaci magoya bayansa da su kasance masu haƙuri da hangen nesa, tare da tsayawa kan gaskiya da adalci a harkokin siyasa. A wannan rana Kwankwaso ya ziyarci kasuwar Singa domin jajantawa 'yan kasuwa bayan gobarar da ta laƙume shaguna da dama. A nan kuma za ku ji cewa mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya kai ziyarar jaje zuwa jihar Kwara, inda mahara suka kashe gungun mutane cikin makon nan. Cikin wata sanarwar da fadar ta fitar, ta ce Shettima ya kai ziyarar ce bisa umarnin shugaban ƙasa Bola Tinubu. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya umarci mataimakinsa ya kai ziyarar jaje jihar da kuma duba halin da take ciki tare da mika saƙon jaje madadin gwamnati. Gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ne ya tarbi mataimakin shugaban ƙasar a lokacin ziyarar. A ranar Talata da daddare ne wasu mahara suka farwa ƙauyen Oro da Nuku da ke yankin ƙaramar hukumar Kaiama tare da kashe fiye da mutane 70.
Yau jirgin namu zai fara sauka ne a jihar Katsinan Dikko, daga cikin garuruwan da suka sha fama da matsalar tsaro a jihar Katsina. Kawo yanzu gwamnatin jiha ta fara waiwayar su domin ayyukan raya ƙasa. Wagini da ke ƙaramar hukumar Batsari sun samu makarantar sakandare wadda sun daɗe suna nema, sai wannan gwamnatin ta Malam Dikko Radda ta dubi al'amarin nasu. Mun samu zantawa da injiniya da yake kula da aikin, wato Injiniya Rabiu Muktar. Ga abun da yake cewa tare da wakilin 'yar jarida a Katsina, Husaini Babu.
Ni sunana Rabi Muktar, ni ne wanda ke kula da wannan aiki na ɓangaren wannan gari Wagini, wanda dukkan shi aiki ne wanda yake gudana ƙarƙashin ɗan kwangila guda ɗaya, kamfanin Mai Kantin Sauƙi Global Nigeria Limited. Alhamdulillahi, kamar yadda kuka gani, aiki yana tafiya yadda ya kamata bakin gwargwado. Aiki yana tafiya gwargwadon iko kamar yadda kuka zo kuka gani.
Wane ne ya ba da wannan aikin?
So shi wannan aiki Agile ce ta gwamnatin jiha ce ta ba da shi a ƙarƙashin Agile, wani shiri da ake na Agile. So kwangiloli ne wanda mai girma gwamna da ƙoƙarinsa da kuma irin ƙwarewa tasa bakin gwargwado ya bi ta hanyoyi a shiga can a hito, aka nemo shi ta ƙungiyoyi na waje wanda su ne da suka haɗa gwiwa da gwamnatin jiha suke gudanar da wannan aiki. So kuma aiki ne wanda ake yin shi into standard, ma'ana aiki ne wanda ake yin shi da cikakken nagarta, sannan kuma aiki ne wanda ke tahiya da kulawa ta ƙwararri. Mu muna ƙarƙashin kamfani ne, ma'ana ɗan kwangila. Mu injiniyoyi ne waɗanda muke ƙarƙashin ɗan kwangila. Akwai external supervisors waɗanda ke zuwa suna duba aiki, waɗanda su kuma gwamnati ta ɗauka. Su ma kuma masu zuwan su ma akwai masu duba su. An yi abin kusan hawa uku ko huɗu, an sa su suna dubawa, mu muna dubawa, mu ma akwai waɗanda za su zo su duba mu, su ma waɗanda ke dubawa akwai masu zuwa su duba su, yawwa, don a tabbatar da ingancin da aikin yake. Sannan
Kamar menene ake so a gina a nan, kuma wani wa'adi ne aka baku?
So kamar yadda kake gani a nan Wagini muna da blocks guda biyar. Blocks na farko ya ƙunshi admin. Admin ya ƙunshi akwai female, ya zan ce kenan, akwai ɗaki na malamai mata, wanda malaman mata wanda suke zama staff room. Sannan kuma akwai staff room na maza, akwai office ɗin headmaster, akwai office ɗin vice headmaster, akwai kyauyuka daga ciki. Sai ɗayan blocks ɗin kuma lab ne ya kunsa. Sannan kuma akwai blocks guda uku wanda dukkan su wannan blocks guda uku sun ƙunshi azuzuwa guda huɗu. So kaga in ka buga huɗu so uku, kaga za su baka akalla classroom guda 12. So shine nan muke yi. Amma a can Batsari za ka ga suna da hall wanda kila za a yi jarabawa ko duk wani conference dai, wanda duk wani taro in ya tashi za a yi shi a ciki. Shine bambanci.
Akwai wani wa'adi da aka ba aikin nan, kuma me ya tabbacin ku na gamawa kafin wa'adin ko zuwa wa'adin aikin?
Eh, insha Allah. Ka san shi aiki yadda yake tafiya, kowane aiki na da ka'idar shi.
Da farko za ka fara setting out, za ka yi to bakin gwargwado dai a yadda muke tahiya, muna tahiya daidai da lokacin da aka ba da, saboda su wanda suka ba da wa'adin kamar menene za a ce tsammani ne, tsammani ne daga zuwa kaza an fara aiki lokaci kaza, daga kaza zuwa kaza kun yi kaza, daga lokaci kaza zuwa kaza an yi kaza, wanda har ina ji za a iya baka kamar one week wanda za a baka bonus, wanda ko da wani abu ya sa ka gaza baka wannan wa'adin a ƙara ma daga ciki. To cikin hukuncin Allah mu nan ban ma gaza ba, muna tahiya kusan kamar timetable ɗin da suka ba mu ita muke tafiya da ita. Insha Allah ba za a samu tsaiko ba daga gare mu, kamar yadda ita ma gwamnati bata abin nan ɗinmu ba wajen payment.
Kamar kaso nawa ne shi aikin yanzu ya samu na kammala koko na fara?
So za mu iya cewa akalla daga fara shi yanzu aikin ya samu kaso 3 cikin 10 cikin sati 2 zuwa 3 da muka fara aikin nan. Kuma in Allah so yarda nan dai da wata 2 zuwa 3 insha Allah mun kammala shi wannan aiki.
Kai ne cikakken injiniyan da ke kula da wannan aiki, mene ne fatan ka zuwa ƙarshen wannan aiki?
So babban fatan da muke dai, kasan ita amanar da aka ɗora mana yadda muka fara da kyakkyawan nufi, to muna fatan Allah ya ƙara ba mu juriya da kuma jajircewa mu yi aikin yadda muka fara shi bisa kyautatawa da ingantawa. Kuma muna fatan Allah ya taimake mu da lafiya, saboda kasan ita ce jarin aiki ne wanda menene za a ce kasancewar ka guri shi ke sa abin ya samu tahiya yadda ya kamata. Kaga in akwai lafiya ita ce za ta baka dama ka zo ka tsaya aka ci gaba da tafiyar da shi insha Allah.
Na ga tun daga bulo da kuma dutse da aka kawo da duka dai kayayyakin da aka kammala a wurin nan, kayayyaki ne masu aminci. Ga dukkan alamu wani abu na ha'inci ba zai shiga ba cikin wannan aikin. Shi wannan dan kwangila ko akwai wani abu da yake gaya muku?
Eh, gaskiya ne. Mu a matsayin mu na jiniyoyi da muke kula da wannan aikin, wani lokaci mukan kalli cewa wannan abin kaman wani lokaci za mukan ba da ma wata shawarar cewa abu kaza fa kamar in aka yi kaza zai iya yiwuwa kaza, ya ce a'a. Dan kwangilan nan ya cije ce a'a, lalle abin da zane ya ce shi za a bi. So zaka ga duk rodi na basket wanda kaga cikin ƙasa za a rihe shi. So sai da aka nemo wannan batsin da ita gwamnati ta ce shi za a yi amfani da shi, kana aka yi ake amfani da shi. So kuma ba mu fara amfani da shi ba ma da aka kawo shi, sai da su wannan consultants suka zo suka tabbatar da cewa yayi.
Bakinka alƙalinka. Ba girin girin ba dai ta yi mai. Idan muka leƙa Kanawan Dabo kuwa akwai sauran rina a kaba. Hajiya Aisa ɗan zangon jam'iyyar APC ta nuna farin cikinta da dawowar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, jam'iyyarsu ta APC, amma ta ce inda baki ya karkata ta nan yauka da lala, domin jam'iyyar APC fa a Kano kawuna a rarrabe suke. A cewarta ba a yi komai ba tukuna don gwamna ya dawo APC, amma fa kowa ya san gidan ubansa. Ga hirar tata da shugaban shirin namu Binta Sa'idu.
Kwarai da gaske, wallahi mun yi babban bako sosai, domin gwamnati su kucin ta dawo cikin APC. Gwamnati su kucin ta jihar Kano ta dawo APC. To ai bako komai kankanta sa farin ciki kake da shi, ballantana a ce gwamnati ikon Allah ta dawo, dole kai farin ciki. Sai kuma in kai farin ciki kuma muna nan mu da muke yan jam'iyya, muna nan muna ta ƙoƙarin mu iya ƙoƙarin mu. Muna ta ƙoƙarin mu iya ƙoƙarin mu muga ba jam'iyyar da babu rigingimu, amma fata muke Allah ya sa ƙarshen rigingimun tamu wani sabon haɗin kai ne zai zo, domin jam'iyya ta ba to ya kamata a ce kuma a ɗinɗinke ƴan ƙananan rigingimu da manya-manya. Da in mutum ma ya ce wai babu rigima, to gaskiya bai kansa adalci. Akwai ƴan
rigingimu. Kina ba ta kina jam'iyyar APC amma ba ta Gandujiya.
A ni da gaskiya ni ba ƴar Gandujiya ba ce. Abin da ya sa ku ni ban zama ƴar Gandujiya ba, saboda ai ba a haɗiye mu ba. Idan an kirawo mutanen mu, jama'ar mu, mu da mun tun asali da muka taho mu ƴan tafiyar Buhari ne, amma ba ƴan Buhari da stati ba. Akwai ƴan Buhari da stati, akwai ƴan Buhari da mulki. Mun taho tun daga APP, ANPP, muka yi CPC, jam'iyyar da na mata shugabancin mata sau biyu na yi riko kuma na yi zaɓaɓɓiya. Muka taho jam'iyya ta wacce take da ƙuri'a a ƙasa sama da miliyan 100, sama da miliyan 12, sama da miliyan 12 jam'iyyar mu da take da ƙuri'a a ƙasa. Saboda haka muka zo aka narkar da jam'iyyar mu, aka karɓi satifiket ɗin mu, me aka yi da shi ba mu sani ba, aka bani APC. Da aka bani APC kuma kowa ya Sani tafiyar shugaba Muhammadu Buhari mun fi kowa tarin al'umma, kuma har yanzu jama'an mu suna nan. Sai dai akwai masu riga da stati masu cewa su ne mutanen Buhari suke hannunsu, wannan kuma ba gaskiya ba ne. Domin mu muna tafiya ne a team, a cikin group da jama'ar mu masu mutunci, masu amana, waɗanda muke da ƴan dangwale masu ƙuri'a daga 44 local government, mazaɓu 484, domin ba ka shugabanci ka zamanto a ce baka da kowa. Muna da mutane sosai da suke jin maganar mu, muke kuma amana da su, kuma muke zama muke kulla alheri da su. Amma har yau mu yan APC ne. Amma tun da aka APC nan daga matakin jiha har matakin ƙasa, ni dai da jama'a ta da mutum ɗin mu ba mu ga abin da aka kulla mana ba. Ba a yi mana komai ba, ba a sauraron mu, ba a yi da mu. Amma muna fata yanzu shigowar mai girma gwamna za ta sa a ce kowa kuma an yi da shi. To ba ka korafi ne ka zamanto kana da matsala, mun yi magana, mun yi magana, mun yi magana. A cikin namu, a cikin tafiyar shugaba Muhammadu Buhari, akwai mutanen da suke cinye haƙoƙin mutane, akwai mutanen da suke cinye haƙoƙin mutane, suke su ne mutanen Buhari, kuma su kansu mutanen ƴan san ba su ne mutanen Buhari ba. Mu ne mutanen Buhari wallahi. Dan ba a canza wa tuwo suna.
An wuce maganar Buhari.
Ai ba a canza tuwo suna. Ai mu dole Buhari baya nan a raye, amma sunan waɗanda suka taho tafiya Buhari, domin tun daga PBO muke. Domin in babanka ya mutu, dole sunan babanka shine sunanka. Idan ba ka da ta inda ka fito, to daga ina ka zo? Ai ba wai tafiya Buhari ba, ta inda mu muka zo kenan.
To yanzu ga shi kuma yanzu sai Ganduje a Kano.
Eh. Eh ko. Eh, da Ganduje a Kano da gwamnan Kano.
Da gwamnan Kano.
Amma ni yar APC ce, ni ba yar Gandujiya ba. Ni yar APC ce. Gaskiya ni ba yar Gandujiya ba.
Na ga shi ma Ganduje a APC ne.
Eh, APC ce. Ai wata ɗariƙa ce wannan. Kowa da ɗariƙa da yake bi. Mu ƴan APC ne, wanda ya mallake mu shine wanda zai ƙaunace mu. Ko a yanzu wanda zai ƙaunace ka shine wanda ya mallake ka. Wanda ya ƙaunace ka shine wanda ya mallake ka. Ba na farko ba ni da kujera komai, na biyu ba mutumin da ya jawo mu ya amfana mana komai. To ke ga kuwa ka zo ka ce kai ɗan gidan wane ne, ai kai kanka gangan shi.
Ne ba Ganduje.
A'a, gaskiya ni yar APC ce, ni yar APC ce, duk wanda ya san da daman can ni yar APC ce. Kuma har yanzu APC ne.
Ta ɓangaren gida gida kuma ba?
A'a, ai gwamnan Kano ne, gwamna kuma uban kowa ne. Duk inda gwamna yake, ai gwamna uban kowa ne, gwamna kuma kowa yana tare da gwamna. Gwamna baban kowa ne. Saboda haka kuma aka gida gida tun bai shigo jam'iyya ba, daman akwai alaka da ake tare da shi. To kuma gashi kuma yanzu yana cikin APC. Daman kuma akwai alaka tun ma baya cikin APC. Kuma yanzu ga shi yana cikin APC. To insha Allah in kana cikin jam'iyya ai ba ka tsallakawa kai wata jam'iyya ba ta haka ba. Kana cikin jam'iyya dole.
Da gani an rubuta kashi A nan APC a Kano.
A ina? To da ina da ina?
To da ɓangaren Abba da ɓangaren Ganduje.
To wallahi ni ban sani ba. Ni dai ina cikin APC, jam'iyya ne guda ɗaya. Amma kuma kowa yana da masu bin sa. Kowa yana da masu bin sa. Ni har yanzu ni yar APC ce.
To yanzu ya ce ga wannan tafiya ta dawowa Abba APC?
To ai ni yanzu duk wanda yake miki ga wani abu da zai faru sai dai kawai ya yi hasashe. Amma muna da zaɓe na jam'iyya a gabanmu nan gaba. Ina jin bayan sallah zan yi zaɓen jam'iyya. To aka yi zaɓen jam'iyya, shi wannan wasannin fa da ake a siyasa dama an saba yin sa, amma fa ba a fara wasan ba. Ba a fara wasan ba sai mun yi zaɓen jam'iyya. An taho ga zaɓuɓɓuka na firamare election duka. To duk wannan wani sabon wasa ne za a yi ta yi. Sai dai Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Lafiya Allah ya sa ko dan tsako kar a kashe a yi shi cikin alheri, amma dai ba mu fara wasan ba wallahi.
To kina ganin kamar wasa na gaba kenan?
A wasa yana gaba, ai siyasa ake, wasa yana gaba. Ba a fara komai ba, a sa ɗan ba komai ba, in dai siyasa ce yanzu za mu fara ta. Dai fara a fara a yi congresses, mu zo mu yi convention na ƙasa, mu taho congresses na state, mu taho na local government, a taho na mazaɓu. To sannan za a fara wasan, za a fara sa ɗan ba, sai kuma a ga inda rayuwar siyasar ma ta dosa.
To idan kawuna da ta haɗuwa, kawuna suka rarraba hakan nan, wannan yana can, wannan yana can, kamar sai ɓangaren da su ba su da dukiya.
Bangaren mu ai muna da yawa, muna da yawa wannan.
To me dalilin
A'a, ai kawunan fata muke yi su manya su zo su haɗa kawunan gaskiya al'umma.
Me dalilin dama rarrabuwan
Fatan da ke ba su a'a. Ai duk mutanen da ba a ja su ba daman ba za su kai kansu ba. Duk mutanen da ba a yi da su ba ai ba za su je ba. Sai an ja ku an yadda ku mutane ne, an yadda ku ƴan cikin tafiya ne, sannan za ku yi, ba haka kawai za ku ɗauki kan kai ba. Fatan da muke manya su zo A yi haɗin kai ga kowa a tafi da mutane da in aka tafi da mutane to alhamdulillah. A gaskiya dai to wanda dai ya san yana can yana can, wanda ya san yana can yana can, kowa da inda yake, tunda ai kowa ya san gidan babansa. Kuma in ba a yi da kai ba dole za ka ce ba a yi da kai ba, sai dai da yake yawancin al'umma ba sa son korafi, ba sa son mutum ya ce a gyara, ba kuma sa son mu ce su ce mutum ya ce ba a yi da shi ba. Mu kuma tun da gaskiya muke so, kuma son ɗinke barakar jihar Kano muke so da ƙasa baki ɗaya, muna son barakar ta ɗinke kuma jam'iyya muna cikin ta, to dole mu ce a gyara. Amma su mutane sun fi son a yi lif, saboda haka rigima ce ta tashi ta ƙarƙashin ƙasa. Mu ko ba haka muke so, muna da kishin jam'iyyar ta mu, muna da kishin kuma gwamnatocin mu, insha Allah in an gyara.
Ba za mu taka birki ba sai mun isa jihar Bauchin Yakubu, inda a jihar Bauchin Yakubun kuwa yayin da mata suke kokawa kan salon jagorancin shugabar mata na jam'iyyar PDP a jihar Bauchi, wato Hajiya Hauwa Fulani. To sai dai Saudatu Umar Limanci ta ce batun ba haka bane. Masu iya magana suka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ga Saudatu Limanci tare da wakilin 'yar jarida a jihar Bauchi, Ismail Abubakar.
Wallahi nasarori kam almasha Allah an samu nasarori ba adadi zuwan ta shugabancin mata a Bauchi State a jam'iyyar PDP. Shugaban mata na jam'iyyar PDP Hajiya Hauwa Musa Fulani ta kawo ci gaba wa mata a jihar Bauchi ba kankani ba. Yanzu ina gaya maka akwai abubuwan da mata ba su taba samu ba, amma a zuwanta ta je ta samu matar gwamna, matar mai girma gwamna, ta roki alfarmanta kuma an bayar. In ta gaya mai girma gwamna shi ma yana bayarwa. Sa misali kaga kwana-kwanan nan kujeran maka, tunda ake shugabancin mata a Bauchi State ba taɓa ba da kujerun maka wa mata na ƙananan hukumomi 20 ɗin nan ba, amma a zamanin ta an bayar, kuma jajircewanta da ƙoƙarinta shi yasa aka samu wannan ci gaba.
Amma ana ce ai iya abin da take farawa shine waɗanda suke kusa da ita, wasu wanda suke ƙasa kamar a unguwanni da sauransu ba su ma san ana yi.
Wannan ba gaskiya bane.
To me yasa aka
A ba gaskiya bane, saboda muta shi yarfe a siyasa ai ba yanzu aka fara ba. Shi dama batanci a siyasa ai sana'a ne, saboda in ka ji kana jin ka je ka bata shugaban mata don ta abin kirki, to zaka iya zuwa ka yi, amma wanda wa'inda aka yi domin su sun sani an yi.
Menene gaskiya an gayyace ta taro an ce ba ta zuwa?
Tana zuwa taro. In ka ga bata je taro ba, in ka ga bata je taro ba to bata gari ne ko bata da lafiya, amma muddin tana cikin halin lafiya wallahi tana halartar taro, komin kashin sa yana zuwa.
Akwai batun da ake cewa tana ba ta iya tara taro daga ƙasa mataki a ce ta gayyace wannan.
Tana yi.
To kamar wasu taro?
Tana tarawa, takan zo ta tara mata. Yanzu misali idan ta shigo daga ofishin PDP nan ta shigo, in kan ta shigo cikin jam'iyyar nan ka san ta shigo, babu karamar macen da za ta zo bata je kuma ta saurare ta ba, kuma ta kai ku musamman ta kai kokenta, tana mata daidai bakin gwargwadonta. To sai kuma menene? Dama abin shugabanci abin da ya gada kenan, ka zo da damuwanka, ka zo ka samu shugaba, in akwai a maka kuma ana yi, tana yi, tana tarawa. In ka zo ofishinta, in ka shigo ofishinta tana nan, wallahi ba za ka samu masaka tsinkiya a ofishinta ba.
Ana magana cewa a jam'iyyar PDP a nan jihar Bauchi kamar har yanzu bata san ma matsayinta ba, musamman abin da shafi 'yan takarkaru. Babu wani wanda zaka ce gashi ya fito al'umma su yi da sauransu. Gaskiya ne wannan magana?
Wannan ba gaskiya bane. Ai jam'iyyar PDP ita take da 'yan takarkaru ma kuwa janu, tunda ita ta yi abu a ƙasa. Jam'iyyar PDP tare da mai girma gwamna shi yayi abin da za a ce ya ka dan takara ya ci zaɓe a jihar Bauchi. Mu bamu da jam'iyyar da ta wuce jam'iyyar PDP.
Yanzu wani nake ganin cewa in gwamnatin ta bayar ta ci da azaba.
A ka jira lokaci mana, ka jira lokaci dan jarida.
Za mu ce Saudi baki da wata da zaki ce kina ganin cewa an sa shi zai iya?
Akwai lokaci. Ha, akwai, amma ka jira lokaci. Ai lokaci bai ba, in lokaci za mu bayyana maka, kamar yanzu yadda ka zo ka tambaye mu, in lokaci yayi ka zo wallahi za mu bayyana maka.
To ana ganin cewa kamar akwai wato shugaban karamar hukumar Bauchi, Honorable Mahmud Bamaji, yana shirye-shiryen shi tsayawa na takara. Menene gaskiya?
Ba shure-shure bane, da gaske ne. Ya cancanta, ai ya cancanta ya tsaya wannan kujeran, kuma in Allah ya bashi zai ci, saboda duk abin da ake nema a wurin dan takara wallahi yana da shi, yana da mutunta dan adam. Yana idan ka zo da damuwanka ya bakin gwargwado zai maka, ba za ka same shi a rashin biyayya ba. Yana da biyayya a ba karamar hukumar Bauchi kadai ba, Bauchi State ga baki ɗayan kaje ba inda shugaban karamar hukumar Bauchi Honorable Mahmud Baba Maji idan ya shiga zaka ji an ce ya raina mutum ko kuma bai saurare ka ba. Wallahi wannan ba daidai ba.
Za mu ce yanzu ya ɗinke karamar hukumar Bauchi.
Eh, To me da dama abin da ake so kenan. Ai dama in daga matakin karamar hukuma dama za ka yi sama. Kuma muna masa kyakkyawan fata, muna masa kyakkyawan addu'a, kuma muna da yakinin in Allah Ubangiji ya tsaye da shi, wallahi zai iya.
Kusan baya sauraron mata.
Yana sauraron mata, yana sauraron mata. Duk macen da ta je gaban sa, wallahi yana sauraron ta, sai dai in bata je ba. Kuma in kaji ya ce Sauda kaza, ki tuna mini wance ta zo, ki tuna min wance ta yi magana, saboda abubuwa sun yawa a kwakwalwan kaina. Yana bayarwa, wallahi yana yi iya bakin gwargwadon da Allah ya abin nan shi yana yi. Daga ƙarshe muna addu'a wa mai girma gwamnan jihar Bauchi tare da uwar gidansa. Ba abin da zamu gaya musu sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Iya mutuntawa, iya riƙewa, iya abin da za su mana a jihar Bauchi, wallahi sun mana tare da matan mai girma gwamnan jihar Bauchi, Hajiya Dr. Aisha Bala Muhammad Kauran Bauchi. Allah ya saka mata da alkhairi.
Bakinka alƙalinka. To bari mu karkare daga jihar Katsinan Dikko, wani ɗan jam'iyyar PDP da ya koma jam'iyyar ADC, Honorable Aminu Aliyu Jino, ya ce zaɓukan baya da suka yi suna jam'iyyar PDP su ne suka ci zaɓe aka hana su, amma ya ce tabbas idan sun ci zaɓe a jam'iyyar ADC za su amshi zaɓensu. Husaini Bako daga Katsina ya jiyo mana ta bakin shi.
Tabbas ita jam'iyyar PDP jihar Katsina, duk wanda ya kalli zaben da ya faru na shekarar 2023 da zaben da ya faru na shekarar 2019, kowa ya san jam'iyyar PDP ta ci zaɓe. Ta ci zaɓe saboda talaka ya hito ya nuna ya gaji, talaka ya hito ya nuna yana son canji, saboda bai gamsu da salon mulkin da ake mashi na jam'iyyar APC ba. To amma mi gwamnati ta yi amfani da dama, ta yi amfani da iko, ba a bamu wanda muka zaɓa ba. Sannan kuma bayan an kai fagen da ba a bamu wanda muka zaɓa ba, abin da ya fara ta dawo mu hankali shine da wanda muke tare da su ba su hito suka nuna damuwarsu ko ciwonsu akan hana mu zaɓe da aka yi ba, suka koma baya suka yi shiru. Mu kuma har kullum abin da ke ran mu, ya za a yi mu yi tafiya wadda za a yi ta gaskiya da riƙon amana, saboda talakan jihar Katsina ya samu sauƙi, ya samu mafita.
Wanda tabbaci ne yanzu za ku ba al'umma na cewa ko da sun hito sun mara muku baya, za ku iya tsare zaɓen kada a maimaita gidan jiya?
Ai tabbaci a zahiri yake. In ka kalli candidate ɗin da muka bi a lokacin da muna jam'iyyar PDP da kuma 'yan takarkarin da suke bayyana a sabuwar jam'iyyar da muke ta adawa ta haɗaka ta ADC, ai ba ɗaya bane ba, sun sha bamban. To hakan kaɗai ya isa ya nuna maka cewa idan muka jajirce kuma aka ba al'umma abin da suke so, aka yi zaɓe, za mu bi kuma za mu raka kuma za mu tsare. Kuma muna da jagorori waɗanda suke jagoranta jam'iyya da tsaye suke ba dare ba rana don ganin an yi matalaka abin da yake so, kuma muna tabbacin za mu ci zaɓe insha Allah.
Sai dai daga ɓangaren gwamnati suna ganin cewa kamar mafi yawa waɗanda suke a ita wannan jam'iyya ta ADC mutane ne waɗanda kamar sun rasa mulki a wancan karan, saboda daga ciki akwai waɗanda 'ya'yan jam'iyyar APC ne mafi akasari suka dawo jam'iyyar ADC din, kamar sun rasa mulki ne shi yasa suka da aka haɗa wannan adawa don a abin nan. Baka gani, me ya kake gani dangane da wannan batu?
To ai wannan yarfe ne na siyasa, kuma ba yau aka fara ba, an yi mun gani, an maimaita mun gani. Ai sai ka kalli waɗanda suka shigo jam'iyyar ADC, waɗanda suka fito daga wasu jam'iyyu na APC ko makamantansu, da suna can wace irin rawa ce ba su taka ba, da suna can wace irin gudunmuwa ce ba su bada ba don daƙile ta'addancin jihar Katsina da matsalolin da ka ɗauki misali da kamar jagoran mu na jam'iyyar ADC, mai girma Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, lokacin da yana sakatare na gwamnatin jihar Katsina, ai shine mutum na farko wanda ya fara sadaukar da rayuwar shi da lokacin shi aka shiga daji domin kawo sasanci mai inganci, ba irin sasanci na shashanci irin na yanzu ba. Saboda da ya je sasanci an kai matakin da sai da kowane ɗan ta'adda ya aje makamin shi idan aka zo filin sasanci, ba irin yanzu ba. Su don haka dan an yi yarfe na siyasa an ce fusatattun mutane ne ko dawowa suka, mutane ne masu inganci, masu nagari, waɗanda suka ga salon mulkin da ake can ba su gamsu da shi ba. Wannan shine babban abin da ya sa suka dawo gefe guda don gyara wannan matsalai.
Mai sauraro, kana tare da 'yar data ne, wato 'yar jarida, rediyo kan TV 'yar data da ke shafukan kafafen sada zumunta na zamani, wato YouTube da Facebook da TikTok da X wato Twitter da Instagram da Telegram da WhatsApp. A ci gaba da bibiyar mu ta waɗannan shafukan wajen yin subscribing, liking da kuma sharing domin samun ingantattun labaran siyasa da ɗumi-ɗuminsu. Da haka ne kuma muke sallama da ku a yau. Gobe kuma in Allah ya kai mu akwai jiƙaƙƙiya. Jinjina mai yawa ga waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku.
Musamman abokan aikin nawa na jihohi, Salisu Sani shi ya taya ni tace shirin, sai kuma mai gayya mai aikin mai goshin tabbatar da sadida, wato Binta Sa'idu, jagoran shirin namu, ni kuma ma'aunin alƙalin bakin naku Harith Ishaq Mai Gula nake muku sallama da fatan alkhairi. Bakinka alƙalinka.